Wani da 29 ga watan Satumba shekara ta 2007 za a ci gaba da gabatar da muhadara kamar yadda aka saba. A kamar yadda kuka sani, a jadawalin da yake gaban akwai maudu'in da aka kuma tun da muka faro kusan ana samun yan canji a maudu'an. To na wannan satin ma an sake samun canji a maudu'i. Maudu'in da yake magana kan Annabi alaihi salatu wasallam, kuma yau magana kan Annabi alaihi salatu wasallam. So da Allah dai Allah yana buƙatar nutsuwa kuma ya saurara domin a fahimci abin da malam zai bayani akai. A maudu'in da malam zai mana magana kuma da shi ne yau da yardar Allah subhanahu wata'ala a wannan yake malamin Ashek Malam zai mana jawabi ne akan wajibcin ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam da abubuwan da suke jawo ƙaunar tasa. Wajibcin ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam da kuma abubuwan da suke jawo ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ba su da malam bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau ma kamar sauran ranaku ina so mu ƙara ci gaba da magana akan nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam, ƙa'idul gurril muhajjalina, sayyidu walad Adam, awwalu man tanshaqu anhu al-ardu, awwalu shafi'in wa mushaffa'in, sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana da haƙƙi a kanmu, idan ba mu ba da wannan haƙƙin ba, ba za mu zama komai a gurin Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda guguwa ta zamani da ta taso wacce take zaizaye imani, mutane suke ɗaukan Annabi alaihi salamu kamar sauran jama'a, ba sa ganin girmansa, ba sa jin nauyinsa, ƙaunarsa ba su san yaya ake nufi da ita ba. Wannan shi yasa na ga irin wannan lokaci mai albarka ya kamata mu zauna mu tantance a tsatsefe abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, watakila ma yi muwafaƙa mu dace da abin da Allah madaukin sarki yake so, kuma ya yafe mana gazawarmu da wautarmu da muke wa Allah ɗin da kuma wautar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da taimakon Allah madaukakin sarki za mu magana ne akan abubuwan da suke jawo ɗan adam ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar ta dinga ƙaruwa. Amma kafin mu shiga wannan sai mun yi magana akan mu san nauyin ƙaunarsa akan mu tukunna, sannan kuma mu ga abubuwan da za su jawo ƙaunar ta ƙaru. To ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nassin Alƙur'ani ya bayyana matsayinta, kuma hadisai ingantattu sun nuna matsayinta. Nassin Alƙur'ani dai akwai Suratul Tauba aya ta 24. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. A wannan aya Ubangiji madaukin sarki ya gaya mana mu ɗauko abubuwa guda takwas wanda suka fi muhimmanci a gurinmu, su ne mahaifa, uwa da uba, sannan mu ɗauko ‘ya'yan da muka haifa, sannan mu ɗauko ‘yan uwanmu.
Wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘yan uwanmu wanda muka haɗa uba ɗaya, ko ‘yan uwanmu wanda muka haɗa uwa ɗaya, mu ɗauko su, sannan mu ɗauko matanmu na aure, mata kuma su ɗauko mazansu na aure, sannan da jama'arka da kuma ƙasar da aka haife ka a ciki, da kuma dukiyar da ka tara, da kuma hanyoyin da kake bi dukiyar ta shigo. Allah ya ce ka tattara takwas ɗin nan. Idan ka fi son waɗannan takwas sama da Allah, sama da san da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sama da san da kake wa addinin musulunci, Allah sai ya gatse ya ce to ka je ka sha zaman ka. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye mutane fasikai. A ƙarshe ya maida wanda bai fi son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci ba, Allah ya maida shi fasiki a gurin Allah. Wannan fasiki ne, kangararre ne, ba mutumin arziki ba ne ko ba mai biyayya ba ne ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan ayar ta nuna mana nauyin ƙaunar Annabi alaihi salam. Dole ne sai mun so shi sama da mahaifanmu, dole sai mun so shi sama da ƴaƴanmu, dole sai mun so shi sama da matanmu na aure, dole sai mun so shi sama da ƴan uwa, dole sai mun so shi sama da jama'armu, dole sai mun so shi sama da dukiyarmu, dole sai mun so shi sama da hanyoyin da muke bi mu tara dukiya, dole sai mun so shi sama da ƙasar da aka haife mu a cikinta. Idan ba mu haka ba, a gurin Allah ba mutanen kirki ba ne, ba mummune ba ne, fasikai ne. Allah ya yi gargaɗi, ya gatse, ya yi alkawarin cewa abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. To wannan ta nuna mana matsayin ƙaunar Annabi alaihi salam ba abin wasa ba ne. Sannan a hadisi kuma wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. A cikin ku ko al'umma babu wanda zai zama mumini imaninsa ya tabbata, Allah ya daɗe imaninsa, sai ya fi so na fiye da mahaifansa, fiye da ‘ya'yansa, fiye da mutanen duniya ga baki ɗaya. A wani hadisin kuma na Abdullahi bin Hisham radiyallahu anhu yana cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam huwa akizun bi yadi Umar ibn al-Khattabi. Muna tare da manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Manzon Allah yana riƙe da hannun sai na Umar ibn al-Khattabi ya riƙe hannunsa. Sai na Umar ya ce da shi, ya Rasulallahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Na rantse da Allah na fi son ka fiye da komai banda kaina, kaina kawai shi na fi so fiye da kai. Sai Annabi alaihi salamu ya ce da shi, la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Na rantse da Allah wanda raina yake kudararsa, sai ka so ni fiye da kanka tukun. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ban san haka ba. Fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Na rantse maka da Allah yanzu na fi son ka fiye da kaina. Sai Annabi alaihi salam ya ce, al'ana ya Umaru, to yanzu ne ka fahimci gaskiya kuma yau ka furta ta. To har Allah ya nade ƙasa, wanda duk bai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kansa ba, to wannan mutum ba mumini ba ne. Wanda duk bai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da mahaifansa ba, wannan mutum ba mumini ba ne. Wanda duk bai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ƴaƴansa da dukiyarsa da harkokin sana'arsa da ƙasarsa ba. To wannan shine nauyin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin mu al'ummar musulmi. A wani gurin kuma Annabi alaihi salam na cewa salasun man kunna fihi faqad wajada halawatul iman. Abubuwa guda uku wanda duk suka zama tare da shi ya samu ɗanɗano na imani, yana jin gishiri da zaki irin na imani. To sai Annabi alaihi salam yake cewa na ɗaya, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi ma ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son su fiye da duk abin da ba su ba. Sannan wa an ya karaha an ya quda fil kufri kama ya karahu an yukazafa fil nari. Yana rashin jin daɗi da ƙin ya sake koma cikin kafirci kamar yadda baya son a jefa shi a wuta. Sannan wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ya zama ya so wani ba dan komai ba sai dan saboda Allah. To wanda ya samu wannan ya samu ɗanɗanon imani, imani ya shige shi, ya samu siga irin ta imani, imani ya bi jikinsa, ya zama jini da tsoka kenan. To wannan ita ce shimfiɗa dangane da matsayin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba nafila bace, farilla ce, tilas ce akan kowa, sai da ita ne imani yake shiga. To yanzu ne zan tsallaka Ɗaya ɓangaren na lakcar shine abubuwan da suke jawowa mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙaunar ta ci gaba da haɓaka tana yaɗo. Waɗannan abubuwa wanda suke jawowa mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ɗaya wanda ya fi kowanne shine ka zama kai kana son Allah subhanahu wa ta'ala. Son ka da Allah subhanahu wa ta'ala shine zai jawo ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in muka dubi irin al'amuransa, akwai inda yake cewa bawa na, ka so ina son ka, ka so ni man saboda haƙƙin da nake da shi a kanka. To idan mutum ya kalli wannan maganar, Allah da kansa yake cewa bawa na, ina son ka, ka so ni saboda na da haƙƙi a kanka. Ka ga mu babu abin da muka yi wa Allah, ba za mu amfani Allah ba subhanahu wa ta'ala, ba za mu cuci Allah ba subhanahu wa ta'ala, amma kuma yake son mu. Kuma wannan san da yake mana ba mu da amfani a gurinsa, ba mu da cuta a gurinsa. Mu kuwa idan muka so shi, za ka ga san mu wato muƙabilin wani abu ne dan Allah ya mana waɗansu abubuwa. Saboda haka sai mutum ya so Allah, sannan kuma zuciyarsa ta dinga jin cewa yawa Allah abin da ba zai iya saka wa Allah abin da Allah ya masa ba. Kuma ko me zai wa Allah subhanahu wata'ala, sai dai abin ya sake karuwa a kansa. Saboda Ubangiji yana da kamala ta ƙarshe, kafin wani ya zo ya tsarkake shi daman tsarkakakke ne, kafin ya halicci halitta daman shi mahaliccin ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda tsakanin bawa da ubangijinsa ya zama na bawan ne yake amfana ba ubangijin ba. Amma duk bautar da ba ta Allah ba tsakanin bawa da ubangidansa, to ubangidan ne yake amfane bukatun bawan, shi ke tuzar bawan, shi ke cutatar da bawan, shi ke fitar da alheri dangane da bawa. Amma dangantaka tsakanin Allah da bawa, bawan shi ne ke fitar da alheri. Na farko dai ya halicci mutum ba tare da mutum ya masa wani abu da ya ji daɗi ba, ya samar da shi da bayan ba shi. Sannan kafin ya samar da mutum sai da ya sa tanadar masa da masu masa hidima, domin sai da ya halicci ƙasa fi yaumaini, cikin kwana 2. Sannan mubaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Sannan ya sa mata albarka ita ƙasar, ya tsara abinci wanda za ta dinga fito da tsiro, yi mata komai, ya idan ruwa, ya kogi, ya korama, ya guraren da za a yi garuruwa, inda za a yi kasuwanni, inda za a yi duriya, duk sai da Ubangiji ya gama yin sa a cikin kwana 4. Sannan kuma sun mastawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawat. Sannan Ubangiji ya kuma yi sama a cikin kwana 2, mai da su a cikin kwana 6 ya samar da sama da ƙasa. Yawa ɗan adam duk wannan, ya halicci rana saboda yawa ɗan adam hidima, ya halicci wata don yawa ɗan adam hidima, ya halicci ruwa don amfanin ɗan adam, ya halicci wuta don amfanin ɗan adam, ya halicci iska don amfanin ɗan adam. Sannan ya halicci abinci iri-iri don amfanin ɗan adam, ya halicci tsuntsaye da dabbobi, ya magunguna da don amfanin ɗan adam. Sannan saboda hikimarsa da rahama da jin ƙai ga ɗan adam, ya tsara cewa abinci ana iya ɗaukar lokaci ba a ci ba, don haka ya bar shi a hannun manoma da masu sayarwa. Amma ruwa ana buƙatar sa fiye da abinci, in aka samu tsawon lokaci ba a sha ruwa ba za a iya mutuwa a halaka. Saboda haka wannan sai ya bar shi a hannun kaɗan daga cikin mutane. Amma iska wadda take ita babu lokacin da zaka wadatu gabaranta, bai batta hannun kowa ba sai a hannunsa. Ba a sayan iska, ba a karɓar aro, kuma ba a haya, sai ya batta kowa da kowa, da na birni da na ƙauye, da babba da yaro, da malami da jahili, duk ɗaya suke. Sannan ya sa ruwa duk da amfaninsa sai ya fi turare araha. Ara turare amfaninsa bai kai na ruwa ba, amma sai Allah ya sanya shi mai tsada. Ruwa da ya fi shi amfani sai mai da shi araha don rayuwar duniya ce wa ɗan adam sauƙi. Sannan ya hore masa dukkan abin da yake sama da ƙasa zai wa ɗan adam hidima. To wannan an yi wa ɗan adam haka ba don komai ba sai don falala. To wanda ya wa ɗan adam wannan kuma ya dinga aiko masa da annabawa alaihi salam, ya ce ga yanda nake so ka tafi, ga yanda nake so ka tafi, in kai abu guda ɗaya sai in baka 10, wani abin in baka 700, wani in baka 7,000, wani in baka miliyoyi. Sannan ya tanadi gida na musamman, ita ce aljanna, wanda in an shiga babu sauran mutuwa, khuludun bila mautin, dawama ce babu sauran mutuwa, rizqun bila faqarin, arziki ne babu sauran talauci, shababun bila haramin, kuruciya ce babu sauran tsofa, sihatun bila maradin, lafiya ce babu sauran rashin lafiya. To wanda ya shirya maka wannan ba dan wani amfanin sa ba sai dan amfanin kanka, wajibi ne sai ka so shi. To idan muka so Allah, muka gane Ubangiji subhanahu wata'ala ya cancanci a so shi din, to.
To abu na farko da za mu fara shi mu ga wa Allah ya fi so a halittarsa gaba ɗaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu mara wa Allah baya akan abin da yake so, yanda yake son Annabi alaihi salam wajibi ne sai mun so shi. To wannan imanin mu da Allah da san mu da Allah shine zai jawo mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mu girmama shi kamar yanda mahallicinsa subhanahu wataala ya so shi ya kuma girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na ɗaya. Sannan abu na biyu, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi wato sharadi ne na imani. Idan mutum ya san haka, duk abin da zai wa Allah subhanahu wata'ala na gwaninta, da zai ciyar da duniyan nan abinci, da zai sa goshinsa a ƙasa yi sujada, saboda tsananin sujada har ƙugunsa ya tsinke, muddar bai so Annabi alaihi salam fiye da komai ba ruwan Allah da wani rushe ta zai ya kore shi. To sai mutum ya san ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce sharaɗin cikar imani. To mutum ya san haka, wajibi ne zai so Annabi sallallahu alaihi wasallama irin san da ake buƙatar yi masa gwargwadon ikonsa. Sannan abu na uku wanda yake sa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin baiwar da Allah ya masa ya bambanta shi da sauran halitta. Saboda zuciyar ɗan adam takan so mutum saboda waɗansu abubuwa da yake da su na baiwa. Zuciya takan so mutum saboda kyan kira. To Allah yawa Annabi alaihi salam kyan kira da in dai ɗan adam ne wanda ya taɓa taka doron ƙasa, Allah bai taɓa mutum mai kamalar kira kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To sannan to da yake to Allah bai taɓa yin haka ba. Akwai magana mai zurfi ne akan kira jikin Annabi sallallahu ba mahallin da za a yi magana a nan ba ne, amma Allah bai taɓa yin halitta kamar sa ba alaihi salatu wassalam. Kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Mawaƙin sa Abdullahi Qarrawa hata yana cewa laulan takun fihi ayatun mubayyinatun da kana manzaruhu yunbika bil khabari. Da bai taɓa zuwa da ayar Qur'ani ba, bai taɓa buɗe baki ya magana ba, ya ce kallon ƙira jikinsa kaɗai ta ishe ka bayani, ta ishe ka amsa yanda Allah ya tsara shi subhanahu wa ta'ala. To wannan sannan kuma ya bashi kamala ta siffofi kyawawa ta kai har wanda ya halicce shi yana ce da shi wa innaka la ala khuluqin azim. Ɗabi'unsa kyawawa su ne suka gigita duk wanda ya taɓa zama da shi, domin ɗabi'unsa kyawawa su suka cinye duniya, ba mu'jiza ba. Mu'jiza ta sa hannu ruwa ya dinga fitowa, a ji dabba tana magana, a ji kututture yana magana, wannan bai gigita wanda suka yi zamani da Annabi alaihi salam, domin waɗansu suna ganin kamar rufa'ida ne, amma ɗabi'unsa kyawawa su ne wanda suka gigita kowa, ya rasa cewa shi bai taɓa ganin mutum mai irin wannan ba. Lokacin da Annabi alaihi salam ya auki Al-Munzir ibn Sawi, Al-Alawi ibn al-Hadrami ya tura shi wajen Al-Munzir ibn Sawi sarkin Bahraini. A lokacin ana cewa duk duniya a inda Laraba suka sani ba mai hankalin sarkin Bahraini, mutum ne mai tsananin basira. Da Annabi alaihi salam ya tashi tura masa dan aike, sai ya tura masa Al-Alawi ibn al-Hadrami, saboda kwarewar Annabi alaihi salam wajen zaɓen wanda zai bawa aiki, shi ma mai hankali mai basira. Yana zuwa gurin Al-Munzir ibn Sawi sai ya ce masa, jagora na wanda ya aiko ni gurinka, ina tabbatar maka bai taɓa yin uquba akan wani da yayi laifi duk mai hankalin duniya ya kalli uqubar ya ce ina ma afuwa yayi ba. Bai taɓa yin afuwa akan wani abu mai hankali ya duba ya ce ina ma uquba yayi ba. Yace ba wani mai hankali a duniya da ya taɓa ganin sa ya zarge shi da ƙarya ko ya zarge shi da cin amana. Sai ce kai Al-Munzir ibn Sawi, ana yabanka da cewa kai mutum ne mai cikakken hankali, a yau in ka ƙi yarda da wanda ya aiko ni gurinka to ka zama ci baya kuma ka zama marar hankalin kowa da kowa, daga yau girman ka ya zube kuma hankalinka ya tafi. Sai shi Al'alawi ibn al-Hadrami ya ce wallahi da kafin kai wannan maganar ba wanda nake ki a duniya irin wanda ya aiko ka, amma da ka wasafa min shi sai na ji bana son kowa kamar sa a duniya. Sannan Allah madaukin sarki a tsarinsa ya tsara zuciyar ɗan adam takan so ne ilimi mai yawa. To idan ka kalli Annabi alaihi salamu sai ga shine annabiyul ummi, annabi ne ba uwa, yanda aka haife shi haka yake, rayuwar duniya ba taɓa canja shi daga fitirarsa ba. Sannan kuma bai iya rubutu da karatu ba, Allah ɗauki ilimi ya bashi, domin rubutu da karatu tsani ne, ya bashi ilimin da duk duniya sai dai a koya a gurinsa, kuma taɓa samun mutumin da ya ba da ilimin da jama'a suka fito suka zama wani abu a duniya ba kamar sa. Sannan ƙarfin jiki yakan sa a so mutum. Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya bashi ƙarfi, Wanda Rukanatu a zamanin Annabi alaihi dan kokawa ne kakkarfan gaske, duk wanda ake kokawa da shi sai Rukanatu ya kai kiyasa ƙasa. Saboda haka wannan ta sa Rukanatu ya zo ya gangani ma ya tare Annabi alaihi salam, ya ce musulunta, sai ce sai an kada ni. Da Annabi sai kama Rukanatu da ya jijjiga shi ya ɗaga ya nuna rana kurin sai sauke shi. Sai Rukanatu ya ce ban shirya ba, ya ce shirya. Ya sake shirya, ya sake kama shi, ya ɗaga shi, maka shi da ƙasa, ya ce ban shirya ba, ya ce shirya. Ya sake maka shi da ƙasa. Rukanatu ya ce to yau na tadda iyaka, wannan ya fi ƙarfi na. To idan ƙarfi yakan sa a so mutum wanda ya fi masu ƙarfi ƙarfi, to dole a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan jarumta ta sa mutum baya gudu baya ja da baya a gurin tashin hankali. To Annabi alaihi salamu duk inda ake jarumi sadauki, wato Annabi alaihi ya fi shi. Shine ake cewa shuja'un idza ka'al shuja'u anil khatawi. Shi sadauki ne kuma jarumi ne lokacin da jarumai suka kasa daga kafa. Lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, Ubangiji yana cewa in ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idza zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tuzunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Mu'minai sun girgiza ƙwarai a lokacin Ahzab, ta kai matsayin idan mutum ya ga inuwarsa sai ya firgita. Amma Annabi alaihi salam hankalinsa kwance a nitse, babu wani abu da ya tashi hankalinsa, ya san arziki na bori, wato ma'anar wani tashin hankali ya zo. Akan wannan da yasa Ubangiji ya saukar da ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Allah ya ce kuna da ku kalli Annabi alaihi salam, akwai abun koyi a gurinsa, domin wannan tashin hankali da rugunsumi bai sa shi ya gigice ba, a nitse yake, babu abin da ya tare hankalinsa. To jarumta tana sa a sa dan aso dan adam. Annabi alaihi salam Allah ya bashi jarumta da tafi sauran jarumai. Sai na Ali bin Abi Talib shine jarumi wanda a rayuwarsa ma lokacin da aka haifar masa dan fari, sunan yaki ya sa masa Harbu. Sai Annabi alaihi salam ce a sa masa suna Alhassanu, wataƙila zai sasanta tsakanin waɗansu. Sannan ɗan na Fatima radiyallahu anha na fara aka mai da shi suna Alhassanu, amma mahaifinsa yaƙi ya sa masa, ya ce dan ni babu abin da yake ban sha'awa a rayuwata irin yaƙi. Amma shi da kansa ya ce idan rugun ne ya rugun ne, idan jarumai yayi jawar, ya ce ittaqaina bi rasulillah, bayan manzo Allah sai muke kowa mu goya. To saboda haka idan jarumta tana sa a so mutum, Annabi alaihi salatu wassalam yana da jarumta ta haura kowane jarumi da aka taɓa gani a duniya. Sannan kyauta takan sa a so ɗan adam. To Annabi alaihi salam mai kyauta ne. Akwai balaraban ƙauyen da izo gurinsa, sai ya dubi garken raƙuma iya kwari gaba ɗaya, sai ce kore ka kai gida sai maka amfani. Da ya dawo sai sake cewa ga wani garken, kore ka kai gida sai maka amfani. Da ya dawo sai ke cewa kore ka kai wannan garken ka kai sai maka amfani. Balaraban nan da ya doshi garin su, tun daga bayan gari yake kugi yana cewa ya kauni aslimu, jama'a ta ku musulunta, inna Muhammadan yudi a da amalla ya kaful faqara. Hakika Muhammadu yana kyautar wanda ba jin tsoron talauci. Kai saboda kyautar Annabi alaihi salamu ta kai yana yin kai gami. Ma'anar kai gami shine ka zo neman abu gurin sa babu, sai ce a nemo mai abin na sayarwa, a siya, ai ciniki, ai komai, sai ɗauki kayan ya baka, sai ce shi kuma ana bin sa bashi, in ya samu ya biya. Akwai lokacin da sai na Umar ya fara faɗa, ya ce za ku kallafa masa abin da Allah bai kallafa masa ba, sai sabai a fuskar sa suka gane bai ji daɗi ba. Sai wani ya tashi yake cewa da haka aka umarce ka, wannan shine makamin halaka. Sai ce yawa, wannan shine ɗabi'a ta. Sannan sai har hankalin sai kwanta. To dan kyauta tana sa a so wani. To Annabi alaihi salam yana kyautar da ba taɓa ganin mai kyauta irin tasa ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan tawaru'u, a lokacin da aka isa, mutum ya isa kuma ya nuna shi ba kowa ba ne, wannan yana sa a so mutum. To Annabi alaihi salatu wassalam yana da tawaru'un da dan adam bai taba ganin mai tawaru'u irin sa ba. Gashi ne komai Allah ya masa, kuma saboda isan matsayinsa Ubangiji ya kiransa zuwa sama, aka tafi tukun aka je da shi a masajida a ƙasa, ya je ya tadda dandazon mala'iku da annabawa da mursalai ga baki ɗaya suka tare shi. Allah ya ce shiga kai masa sallah, kai ne shugabansu. Kaga ya san matsayinsa. Sannan ya wuce ita fi kowace sama ya je a kwankwasa. In an kwankwasa a ce wane ne, a ce ai Muhammadu ne salama, a ce an aika masa, ce ya sai a buɗe. Ya keta samaniyan nan ga baki ɗayanta, ya keta ta sai da ya je har Sidratul Muntaha, ya ga abin da ya gani. Allah da kansa yake cewa laqad amin ayati rabbihil kubra. Amma wannan bata sa shi ya gezo ko bai girman kai ba, sai ƙara tawaru'u yake. Kuma ya san idan alkiyama ta tashi shine kadai Ya isa ya je ya kwankwasa ƙofar aljanna, Ridwani ya ce waye ne kwankwasawa? Ya ce Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ridwani ya miƙe ya ce duka umirtu, kai kadai aka umarce min buɗewa, amma banda kai ba can buɗewa kowa ba. Ya san duk wannan tare da shi, amma sallallahu alaihi wasallama baya duba wannan, baya ɗaukan shi wani ne. Duk wanda ya zai mu'amala da shi zai ga mu'amala ta tawaru'u. Akwai ran da tafiya ya shiga kasuwa zai yi wani abu, sai tadda baiwa tana kuka, ya ce mata ke me ya same ki? Sai ta ce kuɗin da aka aike ni ne suka zube. Sai ya ɗauki nasa kuɗin sai ya bata. Ya shiga harkokin sa, da ya dawo sai tadda ita ta gama sayayyar amma bata tafi ba. Sai ta baki tafi ba? Sai ta ce na san na ɗau lokaci kafin ka zo ka bani kuɗin nan, kuma na yi laifi, idan na koma iyayen gidana ba makawa sai sun ci mutunci na, sun doke ni, sun wahalar da ni. Shi yasa na tsaya in ka zo in roƙe ka ka ja ni ka kai ni gida ka roƙa min alfarma a ƙyale ni. Sai ce bismillah. To wanda yake shugaban duniya ga baki ɗaya ya san haka, kuma ya je sama ya ga inda Allah ya nuna masa ga baki ɗayan almala'ul a'la, kowa ƙoƙari yake ya samu kamun kafa a gurinsa. Jibril kansa an je inda ya ce mu je, Jibril ya ce ma minna illa lahu maqamin ma'lum, ko ne yana da guri, ina gibtana haske na bace ni gaba ɗaya ne na rasa. Ya san wannan, amma baiwa tace zo da kani gida, ce bismillah, ya tafi koyi raka ta har gida, ya je ce assalamu alaikum. Gidan suka ji wannan sallama suka gane murya Annabi alaihi salam, sai suka ki ansawa a fili, sai suka ce wa alaikum assalamu a ɓoye, saboda albarka ta riga ta ratsa gidan har ila mulki a mutu. Sai ya sake cewa assalamu alaikum, sai suka sake ansawa a ɓoye, suna yin haka ne don su samu albarkar yawan sallamarsa. Ya sake yin ta uku, to sun san a nan zai koma, sai suka ansa, sai suka fito, ya Rasulullahi, sai ya ce a wannan na zo nema wa alfarma a ƙyale ta ka ai mata komai, kuskure ne ya samu. Suka ce sam'an wada'atan, an ji an bi ko ba abin da za a yi mata. To tawaru'u ne na Annabi alaihi salam. Kuma lokacin da Adi dan Hatim Ta'i ya zo gurin sa daga masallaci ya riƙe shi za su tafi gida, sai ya ga idan yarinya karama ta zo ta kama hannun Annabi sun sai ya tsaya, sai ta ja shi bakin hanya sai ya bi ta, sai sun yi magana sun gama sai ce baki da wata buƙatar ya isa? In ta ce isa gaba da wani ya zo tsohuwa sai ta riƙe shi. Sai Adi dan Hatim Ta'i sai ce wannan ba basarake ba ne, annabi ne. Dan wannan rashin girman kan in basarakin duniya ne ba zai so haka ba. Haka lokacin da za shi Badar sallallahu alaihi rana irin ta shekaran jiya zan ce kuma da jiya, dan su ne ranakun da muka samu sa'a aka kwatanta Badar a cikin Ramadan, ranar Alhamis 16 ga wata, 17 ga wata Juma'a kai Allah da ya mana baiwa bana sai ya zama muka samu wannan aka yi 16 ga wata Alhamis, 17 ga wata Juma'a. Amma sai kuma mafi yawan mutane sai ya zama wani abu akan matar sarki, mutane da dama ta wuce ba su san an ba san me akai ba, ya wuce ba su san an wata wani abu ba. Alheri ne Allah ya kwatanta mana shi ya zo daidai wa daida kadaran kada hanyar da aka yi wancan haka aka yi wannan. Allah baya haka da wasa, akwai wani abu da yake nufi da mutane, amma kuma ya wuce. Allah ya sa Allah ya ba mu wannan albarkar wanda yake ciki. To wannan yana cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya masa baiwa da shi, wanda duk ya duba wannan to wajibi ne zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a yaƙin Badar din da aka tashi tafiya, shi ma kama kama suka dinga yana abin hawa, ba a ware masa abin hawa shi kadai ba. In ya hau aka je wani gurin sauka zai yi, wani ya hau shi kuma ya tafi a ƙasa. In an je wani gurin wani ya hau, sai wajen mutum biyar sun hau sannan zai sake hawa sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin abin da yakan sa zuciya ta so mutum. To Allah yawa Annabi alaihi salamu baiwa ta ƙarshe wadda aka taɓa ya ƙone irin ɗan adam wanda yake da abin da ake son sa. Haka adalci wajen hukunci, Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya bashi adalci wajen hukunci. A wajen shugabancin jama'a yana da adalci sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ne duk inda matsala take ta mutuwa to ba zai bar kowa ya shiga ba, sai dai ya ɗabi 'yan gidansu ya jefa su inda za su mutu, don ya nuna mutane haka ake shugabanci. Duk inda abin samu ike sai ya janye kansa, ya janye 'yan uwansa, sai ya tura sauran jama'a. To haka ya rayu. Shi sa da aka zo Badar da Shaibatu da Kutuba da Rabi'a, ko ne ɗauko takobi ga yawa jini na wuce, tare da hamiya ta jahiliya tana damunsa. Suka fito suka ce da Annabi alaihi salam ukhruj ilaina nuzara'ana, fito ko akhruj ilaina nuzara'ana, fito mana da kinin mu. Da mutanen Madina suka fito suka ce suwaye ko? Suka ce mutanen Madina. Suka ce ba irin ku muke nema ba. Annabi alaihi salam dukkanin muhajirun nan bai ce kowa ya fita ba, sai zaɓa yan gidan, sai ya ce ina Hamza, ina Ali, ina Ubaida, ku fita.
Ya san in sun tafi ba dole ne su dawo ba. To haka shugabanci yake, haka Annabi alaihi salatu wasalam yi, haka zakka da sadaka, da shi da iyalinsa ba sa ci, sai dai a ta tara ana ba mutanen duniya. To idan adalci a shugabanci yana sa a so mutum, to Annabi alaihi salam ya yi adalcin da ba taba ganin irinsa ba a tsari na rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu wanda yake sa musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsananin ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam da al'ummar tasa, da kuma tausayinsa ga al'umma, da kuma jin kai da yake wa al'ummar, wadda ta kai Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To wani Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa manzo ko ma'aiki ya zo muku min anfusikum, daga cikin ku, wanda aka ɗaga rayuwarsa aka yi tallanta a fefe tun daga ran da aka haife shi har zuwa ran da yake rafiqa bin rafiqil a'la, ba a taba ganin walle a cikin wannan rayuwa ba, a taba ganin tawaya a cikin ta ba, a taba ganin makusa ba. To shine sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sai Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku ya fi damunsa fiye da ku da abin yake ya taɓa ku. Sannan harisun alaikum, mai tsananin ƙaunar alheri ne gare ku sama da yadda taguwa take son ɗanta, take neman ɗanta in ya ɓata. Ko da tinkiya irin tamu ta gari da muke mu ba guraren da ake kiwon taguwa ba ne muka sani, tumakin nan da muke kiwo na gari, idan tinkiya ta haihu ko akuya, idan ta nemi ɗanta ta rasa, kaga irin za ta dinga buguzun buguzun, ta shiga nan ta buga kai nan, ta shiga nan ta buga kai nan. To yanda Annabi alaihi nake neman alheri gare mu ya fi haka a gurin yanda yake son alheri ya taɓa mu. Shi yasa za mu ga duk inda Annabi alaihi salamu ya tsaya a kowane muhalli ya san akwai alheri, abin da yake yi kawai nan da nan sai ƙoƙari ya shigar da al'ummarsa. Mun ga lokacin da yake tafiya, sahabbai sai suka ga ya tsaya, sai aka ga ya sujada, da ya ɗago ya ɗaga hannu daga sujadan nan, sai ya ɗaga hannu sama, sai aga ya sake sujada, sai sake ɗagowa daga sujada, sai aga ya ɗaga hannu sama, sai aga ya sake sujada, ya ɗago. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan menene? Sai ce Allah na roƙa ya bani ceton al'umma ta, kada mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta. Sai Allah ya ce na baka 1/3. To na san Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Sai na yi sujadan na gode, ina ɗaga sai ce na sake ƙara maka 1/3. Shine sai na sake sujada, na sake gode masa, ina ɗaga sai ce na sake ƙara maka 1/3. Kai gaba ɗayan al'ummar an ba shi ceton ta kenan gaba ɗaya. To haka kuma da ya je Arfa, daman haji ƙwaya ɗaya yi, wannan hajinsa ta ban kwana sallallahu alaihi wasallama. Mai ban mamaki, lokacin da ya fito ya zo Zulhulaifa, ya ɗaura harami, ya haura kumi ya tsaya, Jibrilu na kai goro na kai mari, almalawul ala mala'iku sun sako, aka yi talbiyar da mai jin talbiya tun daga Allah lokacin da ya halicci duniya har Allah ya naɗe ƙasa, ba a taɓa jin fitan muryar talbiya irin ta wannan ranar ba. Aka ji talbiyar, aka ga ɗaura haramin, aka ga yadda ake tafiyar. Saboda haka duk mutumin da ile ko a hanya aka ce ai ga manzon Allah ci salama haji zai yi, daman baya koma gida, sai ce ku je da dangi na sai na gama, ko na mutu a can ko kuma na dawo. Haka aka dinga yi daga shi sai kaɗan sahabbai, amma kafin ya je Maka an samu sama da mutum 100,000 sun bi shi alaihi salatu wassalam. To ana yin talbiyar nan, Jibril na kai goro na kai mari, na kai goro na kai mari, ana ta yi har ije ya tsara ayyukan hajjin gabaki ɗaya. Amma addu'ar da ya dinga ran Arfa, Allah ka bani ceton al'ummata, Allah ka bani ceton al'ummata. Sai Allah ya ce masa ya yarda zai ba shi ceton al'ummar, sai dai abin da yake tsakanin su na juna ban da shi. Sai ce Ubangiji, ni dai ina son ka ƙara mu abin da yake tsakanin su din ma, na roƙe ka ka janye shi, ka ɗauki nauyin ka biya. Ka Arfa ba ta sauka ba sai da Allah ya masa wannan alƙawar. Shi yasa da aka zo rana ta faɗi sai ce Bilal, iya kuwa ka ce da jama'a su saurara su shiru zan magana. Sai Bilal ya yi kuwa ya ce a saurara manzo Allah sun zai magana. Sai ce yanzu Jibril ya zo ya ce Allah yana gaishe ni, ya ce in shaida muku Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta wa duk wanda ya zo wannan gurin ya tsaya. Sai suna Umar ya ce ya Rasulullahi, akan mu ta tsaya? Sai ce daga kanku ila yawmil qiyamati. To wannan wanda iya wa dan adam wannan wajibi ne sai an so shi. Sannan Annabi alaihi salamu lokacin da ya iraji ya tafi Sidratul Muntaha, Lokacin da ya ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi, sai Ubangiji ya masa mayar masa da amsa, sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai da tsananin ƙaunarsa gare mu sai ya wuf sai cusa ma a inda har abada da fuka-fuki ba za a iya zuwa gurin ba, da kafa ba za a iya zuwa gurin ba, da mukami ba wanda ya isa je wannan gurin, shi kadai ita taɓa zuwa wannan gurin, ba daga kansa kuma ba wanda ya sake koma wannan gurin. Sai salama hatta Annabi Musa alaihi salamu, saboda irin abin da ya gani, sai dai dinga dabara ya kirawo shi ce je ka roƙa musu alfarma. Ya koma Annabi Musa ya zuƙa ga abin da ɗan adam in dai hankali ne ko na mala'ika ko nawa ba zai iya suranta mukamin da wannan bawan Allah ke da shi ba. To wannan gurin da ya yi sa zuwa sai cusa ma a ciki, sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wanda ya yi maka wannan wajibi sai ka so shi. Da aka ajiye mana sunnan layya, da ya tashi sai ya ɗauko raguna biyu, sai yanka ɗaya, sai ce haza da Muhammadin wa ali baitihi, wannan na annabi Muhammad ne sallallahu da iyalin gidansa. Ɗaya kuma sai ce haza li fuqara'i ummati ila yawmil qiyama, wannan kuma na yanka shi saboda talakawan al'umma ta daga yau har tashin alƙiyama, in layya ta zo duk talakan da bai layya ba na masa har tashin alƙiyama. To wannan tsananin ƙauna da ike mana sallama ta yi alheri i tusa shi gurin ya cusa shi gurin mu, to yana jawowa in mutum ya san haka to zai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yayi haƙuri da wahala saboda alherin da zo isame mu. Wannan haƙuri da ya da wahala daga lokacin da Allah ya ce da shi ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, da Nana Khadija da ta kaɗe gado ta gyara, sai ce da ita daga yau kwanciya a gado ta ƙare kuma. Haka kuma aka yi tun daga nan da Allah ce ya al-muddassir qum fa anzir, sai ce kwana a gado ya ƙare a Khadija, sai dai ki haƙura. Hakan ta haƙura sai da ta kai shimfiɗar da yake bacci alaihi salamu fata ce kamu biyu ne haka da rabi, faɗinta kamu ɗaya da rabi. In ya kwanta ta sai ga ta masa raɗa-raɗa a haƙarƙari har ya gama rayuwarsa. Duk basaraken da yake zamanin ya fi ƙarfinsa, amma haka ya haƙura ya rayu. Tun daga ran da Allah ya ce masa ya aiko shi zuwa ga halitta har ran da ya gamu da Allah subhanahu wataala bai ƙara cin abinci ya ƙoshi ba, saboda ya tsaya tsayin daka wannan saƙon ya isa gurin mutane. Sannan Ubangiji ya sake cewa da shi ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Nan ma ya tsaya ya dinga yi, ya dinga kiyamar laili, sai ta kai kafarsa tana daddarewa, kafar ta kumbura, sai ya ɗage ɗaya, in ta huta ya ajiye, sake ɗage ɗaya, sai da shi kansa wanda ya halicce shi ya aiko shi sai ce da shi ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ban sauka maka qur'ani yanka wahala ba. Aisha ta ce da shi ba a gafarta maka ma ta kadami zambika ma ta akara ba, ya za ka yi haka? Sai ce afala akuna abdan shakura, ni wani zan mai godiya wanda ya min wannan ba. To haka sallallahu sallama ya dinga yi haƙura da dukkan abin da yake na jin daɗin rayuwar duniya, salatan bai tara shi ba, bai damu da shi ba, haka haƙura da yunwa. Sai a kwanta 60 jinjirin wata uku za a gani ba a saka ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, haka za su haƙura. Na Aisha radiyallahu anha take cewa hatta abin da za a kunna fitila irin ta ƙasa a sa mai ruwa a murza auduga a saka a kunna, tace sai a kunna bakwai gidan Annabi alaihi salamu babu. Haka kuma yi zaɓa ya tafi akan wannan alaihi salatu wassalam. Sannan kuma daga ƙarshe yake cewa ko da na bar duniya, nahnu ma'ashiral anbiya ila nuras ma tarakna sadaka, mu annaba ba a gadar mu, duk abin da muka bari in mun bar duniya to sadaka ce a rabarwa da mutane, ma namu zuri'ar ba za su gada ba. Haka ya tafi a rayuwarsa saboda addinin ya same mu. Aka zo aka dinga masa, aka dinga wahal da shi, ya samu shekara 13 a Maka cikin wahala da tashin hankali. A ƙarshe ya tafi Ɗa'ifa, da je Ɗa'ifa akan ya kai musu addinin musulunci, aka haɗa shi da wawayen gari aka dinga jifansa, sai da jini ya dinga zuba daga jikinsa, bai san inda yake tafiya ba. Sai daga baya gane shi yana ya gane ya samu kansa karni sa'ala. Wannan annabi sai haƙura. Allah ya ko mala'ika Jibril ya ce da shi Allah yana gaishe ka, ga mala'ikan duwatsu, in kana so yanzu za a niƙe ƙasar gaba ɗaya. Sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allah ka shirye mutane na, rashin sani ne yasa suka yi haka, ina fatan a cikin tsatsansa Allah zai fidda wanda za su bauta wa Allah ɗaya. Sai ya haƙura alaihi salatu wasalam, saboda burinsa addinin nan da izo isame mu, ya haƙura da wannan. Aka yi ta fama, a ƙarshe sai da ta kai mahaifar tasa dole ya tafi ibatta. Lokacin da ya fito zai tafi Madina, Ya kalli Maka sai ce, Ubangiji, ka san garin nan shine garin da na fi so akan kowane gari a duniya, amma na roƙe ka ka kai ni inda ka fi so. Shine ya tafi Madina, aka bi barauniyar hanya. Wannan hanyar da yanzu an tafi daga Maka ake zuwa Madina ba ita ce hanyar Madina ta asali ba. Hanyar Madina ta asali ita ce hanyar da ake bi ta Badar, ita ce yanke. Amma wannan shatale-tale ce saboda dabarar yaƙi da iya tafiya ta ana neman mutum ya bi ta hanyar shatale-tale, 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 suna tafiya. Akwai lokacin da sai da ya fara galabaita. Shi na Abubakar ashe ya tanadin wani abu kamar kula, ya zuba masa ruwa, ya sa abu kamar algarara ya ɓoye. Da ya ga haka ya biya sassare abubuwa, ya ciccire, ga guri ba inuwa sai duwatsu sai rairayi. Ya same shi, kai shi gindin wani dutse, ya kakkare shi, ya kawo ruwa ya bashi, ya koshi, ya ce shaman sai ce tun da ka sha ai na sha, jin koshin ka kawai sai na jini ma na koshi da ruwan. To haka yi wannan Annabi alaihi salatu wasallam da haka ya isa Madina. Aka zuba kuɗi, aka ce duk wanda ya kawo kansa taguwa 100 za a bashi. Jarumai suka bazama, Allah ya kare shi sai da ya isa Madina. Bayan an je Madina, tsuguna bata kare ba, aka ci gaba da fafata. Yahuda suka sa shi a gaba, sannan Laraba Maka suka sa shi a gaba. Aka zo aka fafata a Badar, ya samu nasara sallallahu alaihi wasallama. Suka koma suka dinga shiri, suka zo suka riske shi a Uhudu. Nan ma aka so a mamaye shi, labari izo ya ji, nan da nan aka fita aka je wannan gurin, aka yi baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu aka yi masa shahada, aka yanke bakinsa, aka fasa cikinsa, aka ɗauko hantarsa, aka tattauna ta, aka ragargaza, aka tofar dan a bata masa. Ya haƙura saboda dai addinin ya same ni. Babbar ƴarsa Zainab radiyallahu anha, aka ɗauki mashi aka buga mata a gadon baya, ta faɗo daga raƙumi, jini na ɗaukanta. Haka aka kai masa ita gida cikin larura, aka ta rasu. Ya haƙura akan wannan. Aka dinga ɗauki ba daɗi da shi, aka dinga ɗauki ba daɗi, yana haƙuri saboda wannan imanin zo ya same mu har ila mil qiyamati. Shi sa ya haƙura da dukkan wahalar da ya game da ita, bai damu ba, so yake addini ya zo ya same mu. Saboda idan ya same mu, alherin da yake cikin wannan imanin, ina so ku bani hankalin ku ga cewa imanin wanda ya zo da shi ne yadda Allah ɗaya ne subhanahu wa ta'ala, mu kuma bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da gaskiya da shi, ba da gaskiya da tashin alkiyama. Abin da yake cikin sa na alheri shine duk abin da ka yi sai Allah ya karɓa, kuma sai ya ninka maka, ya kuma ninka maka gwargwadon ƙarfin imanin ka, gwargwadon shigar ka gurin Allah. Yanzu dai mun san masallacin harama na Maka, an ce duk wanda ya je ya sallah a wannan masallaci yana samun lada sama da 100,000. Amma waɗanda karensa ya kai tsaiko, ƙaunar manzo Allah ma ta shiga, to mutumin duk da ya je wannan masallacin ya sallah, maimakon a bashi 100,000 sai an bashi 100,000 sau 700,000. Sannan kai zunubi a yafe maka, kuma a ɗauki zunuban gaba ɗaya mai da shi lada. Shi ne a sanadinsa muka samu wannan. Sannan in kiyama ta tashi, a kabari tukun, in aka zo fitar rai, za a zara ran mutum da kamar yadda ake cire isga daga cikin ɗanyen man shanu, haka ran zai fita. Sannan kabari ana fidda ran, ana kai shi sama, duk halittun da suke sama za su je sama gaba ɗaya ta bure da ƙanshi, sai sun tambaya waye wannan, cewa ne ɗan wani. Sai halittar sama gaba ɗaya ta ɗaya su bi har zuwa saman bakwai, sai an je illiyuna an masa rajista. Sannan kabarinsa kuma a buɗe shi, iya makwarar gani suna buɗe masa ƙofofin gidan aljanna, tagogi na kallo gidansa kafin a tashi kiyama. Sannan kiyama ta tashi, sai tashi cikin kwanciyar hankali, duk abin da za a yi a filin alkiyamar sai dai gan shi kamar a talabijin. Ya shiga inuwar al'arshi a ba shi girma, sannan a zo ya tsallake siraɗi kamar walƙiya. To a lokacin tsallake siraɗi a nan ne Allah yake gaya mana cewa ku fa sani abin da bawa na ya zo muku da shi ba fa abin wasa ba ne, domin a nan kowa sai ya ga jahannama tsirarat, ya ga bala'i da tashin hankalin da hankalin ɗan adam bai taɓa suranta shi ba. To idan ka haura aka saka ka aljanna, ka san ya zo maka da alheri. Shi sa Allah ce man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wanda duk aka nesanta shi daga bala'in wutar jahannama aka sa shi aljanna, wannan ya samu rabo. Ana so a gaya maka imanin da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri dan ya zo ya same ka, kaga ranarsa. To wanda ya mana wannan wajibi ne a so shi, duk wanda ya san haka zai so shi. Wannan cikin dawa'il mahabba, abin da yake jawo a so Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi wanda za a so shi ya ƙara mana ƙauna shine mu kalli faɗin abin da ya zo da shi. Abin da ya zo da shi ba tsakura ba ne. Duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam ko ta duniya ko ta lahira an zo masa da shi tare da rara. Duk abin da mutum zai, misali ɗan adam kafin a haife shi an share masa hanya, an ce a zaɓa masa uwa ta gari, a zaɓa masa uba na gari. Annaba sa tsarinsa ne zo da wannan. Sannan an tsara yadda za a raini cikinsa, an tsara yadda za a yi naƙudarsa, an tsara yadda za a haife shi, za a yanke masa cibiya.
Lanyace shi kuma lanyace shi kuma lanyace shi. Dan adam ba shi da buƙata, ba shi da talauci akan bukatu na rayuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abin da ya zo da shi din aka ba shi tabbas zai dawwama, ba abin da zai taba wannan abin. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. An ba shi kariya yanda aka saukar da Alqur'ani har Allah ya ɗauke Alqur'ani haka ike, dugo ba za a ƙara ba, ɗigo ba za a rage ba, wasali ba za a ƙara ba, wasali ba za a rage ba, haka zai tafi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haka aka zo da shi wannan. To saboda haka wannan shi ma yana daga cikin abin da yake sa dan adam ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma yawan karanta sira, sirar Annabi alaihi salam. Dai mutum zai dinga karanta sirarsa da tarihinsa yau da gobe, yau da gobe, to abin da zai dinga shigarsa, alheri zai dinga shigarsa, ƙauna za ta dinga shigarsa. Domin akwai abin da masana suke kiransa alfa'ilul hadari. Alfa'ilul hadari shine duk lokacin da ake son a canja maka rayuwa, to sai a ɗauko tarihin waɗansu mutane a dinga gaya maka. Ba za ka san lokacin za ka dinga raina taka rayuwar ba, kana ta burin tasu ita kake so ka yi. To ba za ka ankara ba sai ga tasa rayuwar ta yi tasiri a kan taka, sai ka samu canji. Saboda ka yawan karanta sirar Annabi alaihi salam yana sa ƙauna ta shiga, kuma girmamawa ta shiga, san ai koyi da shi kuma ya shiga. Saboda haka yawan karanta sirar yana cikin wanda yake samar da wannan. Sannan kuma daga cikin abin da yake sawa a so Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai rana da zai yi mana a gobe alkiyama, ranar da Ubangiji zai yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma daga wannan rana bai zai sake irin wannan fushin ba. Ranar da duk annabawa alaihi salatu wassalamu zaka ga wato jikinsa na makyarkyata, yana makyarkyata, mala'iku jiki na makyarkyata, Jibrilu a shigo da shi jikinsa na rawa, yana kyarkyar kyar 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 kyar, lauhil mahfuzin kansa a shigo da shi jikinsa na rawa, saboda tajallal jabbaru, Ubangiji ya tajalli da wannan suna nasa. Mala'iku kowa ya kara ya roɓe, annabawa haka, wanda idan ya ce da su ma za ujibtum, da kuka je duniya wace amsa aka gaya muku, sai annaba sun rude sun ce la ilma lana, Allah ba mu sani ba. Wanda zai iya tuna kansa ya ce ta kaina nake a kiyama sai wanda ya isa. To a lokacin da Ubangiji wannan ba wanda ya sai tunkari Allah, amma shi kadai ya isa ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce da Ubangiji ga abin da nake so, Allah ce masa na yadda. To wannan ranar da zai wa mutane a wannan gurin, dan wuta ma an masa rana domin za a yi hisabi a kai shi wutar ya huta. To wannan abin da zai wa halitta, sannan ya ce kuma in ya gama wannan aka je tafkinsa ya ba da ruwa, zai je ya kwankwasa ƙofa aljanna. Rilwani zai ce waye? Zai ce Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bika umirtu, kai aka umarta in budewa. Rilwani ya tashi ya buɗe, Annabi sai ya shiga ciki ya taku 12, suna Abubakar ya biyo bayansa dan ya masa alƙawari a cikin kogo, ce yanda muka zauna kogon nan da kai, daga ni sai kai zaka biyo bayana aljanna. Sannan sauran a shiga, in an shiga shi ba zai zauna ba, waje zai ya dinga zuwa kenan. Halalli ashabil kaba'ir jannatun, duk wanda aka ba takarda ran nan ko maluku ya ki koya su, wanda duk ya ce na ƙwace takardar shiga wuta ta kwato, zai dinga karbewa na cewa kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna, kawo tafi aljanna. A cikin Annawafihul Idriya ta Sheikh Gibrima, sharhin da yawa 20 ya kawo wani hadisi yana cewa a wannan ranar sai Allah ya ce da Annabi alaihi salamu, duk kafirin da yake duniya in ka ce in ƙyale shi in kai shi aljanna sai na kai shi, zan ƙyale shi. Kiran nan ko Iblis yin annaba su da zai buɗi baki ce da Allah ƙyale Iblis kai shi aljanna sai ya yi masa. To wannan abin da zai wa al'umma a wannan fili wannan rana da aka ce masa ya ka ce Annabi Ibrahim alaihi yana dama al'arshi kai kana hagu, ai dama ta fagu, zai ce ai wancan ɓangaren nan ne gurin tafiya wuta.
Ni ne nake da damar da zan hana shiga wutar, dan dinga bi ina kwacewa ina mayarwa aljanna, sai ta kai har cikin wuta, sai ya je an tabbatar da mutane, an tabbatar da mutane, saboda Allah ce da shi wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Ubangiji zai maka kyauta da sai ka ce da shi ka gamsu baka buƙatar ƙari. Shi kuwa qara'ana fi duha wala sawfa yuda fasarra qulubuna zaka al'ada'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Tunda Allah ya ce masa zai masa haka, to ba yanda za annabi sun yadda a cikin al'ummarsa akwai mutum ɗaya wanda ake wa azaba, wanda kawai zai bari a wuta sai man habasa hul qur'an, wani qur'ani ya daure wannan zai tabbata a wuta. Malamai suna cewa ƙanana ƙanana wanda aka raina da su qur'ani ke daura mutum, kamar mace a sake ta a gidan miji ta kwashe kayanta ta ce gidan ubanta za ta, qur'anin ya daure ta, wannan ce ta ba zai taba ta ba. Ko kuma shi ya ce ta kwashe kayanta, ko a sakin aure uku kuma a sake komawa akan haka, yanayin in qur'ani ya yanke wannan hukuncin, wannan ceton da za annabi zai ce banda wannan, illa man habasahul qur'an, wanda qur'ani ya daure sai ya bursuna a wuta. To wannan yana daga cikin abin da yake jawowa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ga irin abin da al'ummarsa za su zama filin alkiyama gurrun muhajjala, kowanne fuskarsa saboda alola da hannun dama da na hagu da kafar dama da hagu, za a gansu fari tas suna haske suna ɗaukan ido, sai an ɗauka tarin annabawa ne alaihi salatu wasallam, sai a ce ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne a taƙaice ‘yan abubuwan da zan ba mu haske na yanda in abubuwan da in Allah aka da su to za a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai. To abu na ƙarshe da zan ja hankalinmu shine sai mu la'akari da yanda sahabbai suka yi masa, domin sahabbai sun nuna masa ƙauna, sun nuna kwatankwacin yanda ake son a nuna ƙaunar. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita Badar yana cewa da su, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara. Sai mutanen Madina suka ce mu kake nufi ya Rasulullah? Sai ce ku nake nufi ma. Sai Sa'ad dan Mu'azi ya ce ba za mu ga maka abin da Banu Isra'ila sai ga Annabi Musa ba, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Mu za mu ce da kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, an yaminika an shimalika min khalfika min amamika, za mu yaƙi tare da kai a gabanka a bayanka damaka hagu, in za ka shiga kogi za mu shiga tare da kai. Wa Rasulullahi, a cikin dukiyarmu tamu da muka nema da wadda iyaye da kakanni suka nema mana muka gada, ga ta mun baje maka ita a fefe, ka zaɓi wadda kake so ka bar wadda kake so, wadda ka ɗauka ka fitar da ita daga hannun mu, mun fi son tafiya da wadda ka bar mana ya Rasulullah. Wanda ta ce ƙauna. Sannan da aka je gurin yaƙin ya ce za mu yi maka rumfa, mu mu shiga gurin yaƙin a buga da mu, in duk an share mu ba komai aka share ba, kai ka koma Madina. Akwai mutane a Madina a bayan mu wanda ba mu fi su ƙaunarka ba, ba su tsammaci yaƙi za a yi ba, don haka ba su biyo ka ba. Idan an kashe mu gaba ɗaya sai ka koma Madina, wa'annan mutanen za su yi maka rana ka ci gaba da yaɗa addini. Annabi alaihi sai ce Allah ya muku albarka. Haka aka tafi aka je aka yi wannan Badar din. Sannan haka da aka je Uhudu, da abi itaso yaƙi ine mu karyewa, Annabi alaihi ya taka wani rami da Abu Amr al-Fasiq bai sani ba, sai Annabi ya ci daka yana fadawa, sai Abu Dujana da ya gani kawai sai taho a guje, kakkarfa ne jarumi, zai zo sai kifa cikinsa kan Annabi alaihi salam. Duk wanda izo ya ɗauko takobi sai caftawa Abu Dujana, mai mashi sai buga masa, mai kibiya harbe shi, yana ko gezo bai ba. So da yasa in ya ɗaga Annabi za a taɓa alaihi, sai da har sahabbai suka zo, sannan ya ɗaga, aka ɗaga Annabi alaihi salamu bayan ya samu wannan raunin. Ana wannan sai mutum shida, sai ya ce da ɗaya ciga ka fanshe ni da ranka. Ya fita aka dinga fafata sai aka yi masa shahada. Na biyu ya fita, na uku, har shida. To sannan Allah ya kasa habbai suka gana mutanen da Annabi alaihi suke ba mutane. Sa'ad dan Abi Waqqas ya zo gaban Annabi alaihi ya tsaya, ya yi masa garkuwa. Qatadatu izo ya tsaya, suka kewaye shi kamar yadda fada suke wa sarki in zai shiga mota ko wani abu. Suka yi banga banga ana ta ruwan kibiya. Shi Qatadatu da aka gama yaƙin an samu kibiya a jikinsa ya zama kamar beguwa ta fi 70. Ɗaya ta sauko a idansa ma idansa ya faɗo. Shine wanda Annabi sai ya ɗauki idan ya mayar ya ce Allahumma ki wajha Qatadata kama waqa wajha nabiyika, sai ya fi ɗayan kyau, ya fi da kuma gani. To sannan Sa'ad dan Abi Waqas ya tsaya, duk wanda ya zo da kibiya sai Annabi alaihi ce juye wa Sa'adu, juye masa, shi ko yana harbi yana mai da su saboda kwakwara ne ka karfa, da in aka aje dutsen nika shi da in Sa'adu ya harba kibiya sai ta bulla. To ya dinga wannan, aka dinga wannan, aka dinga wannan. Sannan Allah madaukin sarki, akwai Nusaiba Ummu Umara, Annabi sai ce na duba dama sai in ga ita ce take fafatawa, in na duba hagu sai in ga ita ce take fafatawa. Sai dan kami'ata ya samu dama ya jibga mata takobi amma haɗa kafaɗa ta, sannan ya kifar da ita, sannan ya kaɗa tako ya ɗaga majajjawa ya harba ta doke fuskar Annabi alaihi salamu, haƙoransa guda biyu suka tsalle suka fita. Hularsa ta yaƙi ta makale masa, ta nutse masa abin ya shiga cikin kuncinsa ne ya nutse, ɗayan ma ya shige masa nan ya nutse, ta kame masa. Sai da Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya zo ya ce Rasulullah bari in cire maka a hankali yanda ba za ta yi maka ciwo ba. Sai ya saka haƙorinsa na gaba guda ɗaya yana ja a hankali a hankali, tana fita haƙorin na fita. Sai ce saura ɗaya, nan ma ya sake saka ɗaya haƙorin yana ja a hankali a hankali, tana fita haƙorin na fita, sai zama a hatafu, wato mai wawulo. Sai Allah sai masa addu'a sai zama mafi kyan mai wawulo a duniya. Jini ya dinga ɗaukarsa. Sai da Talhatu dan Ubaidillah ya zo kifa ciki yayi kamar rago, annabi sai taka gadon bayansa sannan ya hau tudu ya ce kada aujaba Talha. Aka yi wannan da aka gama, wannan ya zo yi magana Abu Sufyan yake cewa a cikin taron nan akwai Muhammadu dan Abdullahi. Sai annabi alaihi ce kar wanda ya amsa masa. Sai ce akwai Abubakar dan Abi Quhafa, sai annabi alaihi ce kar ku amsa masa. Yace akwai Umar ibn al-Khattabi, annabi alaihi ce kar ku amsa masa. Sannan sai ya ce a al-Hubalu, babban gunkin Maka ya ɗaukaka. Sai annabi sai ce to nan Allah aka taba ba za a yi shiru ba, ku ba shi ansa. Sai suna Umar daman ya fi kowa damuwa, tare shi aka yi, sai ya ce me za mu ce? Sai ce ka ce Allahu a'la wa ajallu. Sai ce Allahu a'la wa ajallu. Sai ce lanal Uzza wa la Uzza lakum, muna da gunkin Uzza ba ku da Uzza. Sai annabi alaihi sai ce ku ce da shi Allahu maulana wa la maula lakum, Allah shine ubangidanmu ba ku da ubangida ku. Sannan sai Abu Sufyan ya ce alharbu sijal, yaƙi wukar fawa ce, wata ranta yanka meme, wata ranta yanka guzuma. Yau mun ɗauki fansar Badar, sa'arna li Badar. Sai suna Umar ya ce baka ɗauki fansa ba, katilana fil jannati wa qatalakum fin nar, namu wa yanda suka mutu suna aljanna, naku kuma suna wuta. Dan a ran nan aka ga abin mamaki, mahaifin Jabiru, annabi alaihi ce da shi mahaifinka Allah ya masa baiwa, duk mahalukin da ka sani Allah baya magana da shi baki da baki, amma yau da babanka. Wanda suka yi rasu a Badar din haka, a Uhud haka ya gaya masa, yace yau Allah ya magana da babanka baki da baki, ya bai taɓa yin haka ba. Yace masa gaɗa mun burinka in maka. Yace mai da ni duniya, sai ce banda wannan. Sai ce to ga ya sanar da annabinka abin da kamun, ya gaya wa ƴan uwana a baya ga irin baiwar da kamun. To shine yace da shi ai ko ba ku ɗauki fansa ba, dan ga irin darajar da namu suka samu da kuka yi musu shahada, naku kuma duk suna wuta suna cikin gaƙin ga koma. To da aka gama annabi alaihi ya zo sai ya ga a ran nan da zai sallah la'asar bai iya a zaune a tsaye ba, sai daga zaune yi sallah, duk aka bi shi a zaune, ana bin sahu sahu. Sai ce a je a binciko masa, a gano masa Sa'ad ibn Rabi wanda yake abokin yan uwantakar sai na Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma. Da aka je ana bi ana bi ana bi, sai aka tadda Sa'adu an masa makami baya iya magana. Ya zan duba duba sai ga Sa'adu, sai ya ce da shi wanda ya tafi din, sai ya ce manzo Allah sallama shi ya sa ni in duba ka. Sai Sa'adu sai ya buɗe baki sai ce qul rasulillahi sallama inna sa'adan yuqri'uka salama, ka ce da manzon Allah sallama Sa'ad yana gaishe shi, wa yaqulu jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, khaira wa jazakallahu afdala ma jaza nabiyan an qaumihi, Allah ya saka maka sama da abin da ya taba saka wani annabi akan al'ummarsa. Sai ya ce ka gaya wa ansaru da dukkanin wanda yake raye, ka ce da su la uzra lakum, ba ku da hanzari gurin Allah, in khulisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fikum ainun tadri, idan wani mutum ya iya taba manzo Allah sama a cikin kwakwa mai idan da yake iya kiftawa, ba ku da hanzari gurin Allah. Amma ka gaya manzo Allah mutuwa zan yi. Yana cikin wanda kirke magana da ya ji an ce manzo sai da iya magana ya ce ku ce ina gaida shi, Allah ya saka masa da alheri, kuma ina wa masu rai nasiha kada su yadda wani abu ya taba annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka yi wannan annabi sai dinga hawaye, ya dinga hawaye irin yanda ya ga an wa babban sa Hamza radiyallahu anhu. To da ya taho hanya sai ya gamu da wata mace ta zo daga Banu Dinar, ta tsaya bakin hanya tana jin labarin me ya faru. Ana zuwa sai aka ce mata ɗanki yau ya shahada an binne shi, ɗan uwanki yau ya shahada an binne shi, mahaifinki ya shahada an binne shi, mijinki ya shahada an binne ce kai ba ta wannan nake ba, me kike? Ta ce manzon Allah sallama.
Yace ho bi khairin kama tuhibbin, yana cikin koshin lafiya da haka. Tace kullu musibatin ba'daka amruha yahuna, duk wata musifa in dai ba taba ka bani abu na ba musiba bace. Shi da kansa sai da ya murmushe ce irin wannan soyayyar ake mu haka ake masa. Ta ce ba ai ba musifa, ubana ya mutu, ɗana ya mutu, mijina ya mutu, dan wani ya mutu, ba abin da ya faru tunda annabi ba ya tsira. To wannan shine irin yadda sahabbai suka nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Zaid ibn Dasina, lokacin da mutan Makka suka kama shi, aka je da shi aka daure, ana duka ana zagi, za su je za su rataye shi su kashe shi. Sai suka ce mu baka zabi, yanzu da za a ce kai a sake ka, a kamo annabi sallama a sashi a matsayinka a yi maka zaka so? Sai ce a'a, ai ina wannan halin da nake ciki wato da kuke faɗa, ya ce a ce da nema ina gidana a cikin inuwa da ruwa mai sanyi zan sha, bana buƙatar ƙaya ta taɓa annabi sai balle in ce in shiga irin wannan halin nake ciki, ce bana buƙatar haka. Abu Sufyan ya ce tunda nake ban taɓa ganin mutane ba a habbu hubban min ashabi Muhammadin Muhammadan, mutane suke ƙaunar dan uwan masoyinsu yanda suke ƙaunar yanda sabon annabi suke ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To haka suka dinga nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsu. To wannan shine irin abin da ya kamata mu dinga karantawa wayanda suka ganshe yanda suka masa, to zai yi tasiri a gurin mu ɗauka, za mu iya samun abin riƙewa wanda za mu samu riba gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka aka ce da mu fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahum. To anan ne nake so in ba mu, akwai wata kasida wadda mawaƙin annabi alaihi Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, wanda annabi alaihi ya ce da shi an shud wa Jibrilu yu'ayyiduka, rera waƙa Jibrilu ne yake ƙarfafa maka gwiwa. To akwai wata kasida da yawa annabi alaihi salam, risa'i ce bayan annabi ya rasa, nuna irin da suka yi shauƙin annabi alaihi salam, amma tana da tsawo ba gaba ɗaya zan faɗe ta ba, zan faɗi ƴan waɗansu a ciki. Yana cewa arabtu biha rasamar rasuli wa ahdahu wa qabran bihi wa rahu fi turbi mulhidun. Yana cewa naga wuraren da annabi alaihi salam ya rayu da gidansa da masallacinsa da garin da ya rayu, naga alamun gurabu, abubuwan da annabi alaihi salam ya amfani da su ya wuce, wanda suke nuna lokacinsa da kuma kabarinsa wanda ya ƙunshi jikinsa wanda ba taɓa jiki irinsa ba, wanda wani balaraban ƙauye ya zo gurin da ya kalli kabarin, shi ne masa kasidar da yanzu tana nan a ruwan zinare a rubuce a jikin kabarinsa, tana duk wanda je zai ga dama da hagu akwai baiti biyu nan, akwai baiti biyu a nan. Yana ce ya khaira man dufinat fil qa'i azumuhu wa daba min dibihin alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam anta al-imamu allazi turja shafa'atuhu ala sirati idza ma zallat al-qadam wa sahibaka fala ansahuma abadan minni salamu alaikum ma jaral qalam. Yana cewa ya khaira man dufinar fil qa'i azumuhu, ya mafificin wanda aka taɓa binne jikinsa a cikin ƙwaryar kabari, wa ɗaba min ɗibihin alqa'u wal akamu, ƙwaryar kabarin ta yi ƙanshi ta tsarkaka, kuma tudun kabarin ya ƙanshi ya tsarkaka saboda shi. Sai ce fihil afafu, in ana neman kamewa to shi ba mai kamewa bane, shine kamewar tsora. Wa fihil judu wal karamu, shi ba mai kyauta bane, shine kyautar kuma shine baiwar. Sai ce antal imamu allazi turja shafa'atuhu ala sirat idza ma zallatil qadam, kai ne shugaban da ake neman cetonsa lokacin da ƙawahuwa suke zamewa akan siradi. Idan miliyan sun taka siradi da kyar 100 ko 1000 za su iya wuce, duk zubewa za a yi dai. Yace to kai ne ake neman cetonka a wannan gurin. Sai ce akwai abokanka guda biyu, sune Abubakar da Umaru, fala an sahuma abada, ba zan manta su ba har abada. Minni salamu alaikum ma jaral qalamu, ina gaisuwa, ina ƙara gaisuwa ko yaushe mai rubutu ya sa alƙalami ya zana rubutu har ila mulki qiyamatu, gaisuwa ta ci gaba gare ka. To su aka rubuta suna nan a bakin kabarin sa alaihi salatu wassalam. To wannan shi Hassani da yake ya zauna da shi mawakin sa ne, akwai harara ta ƙauna, shi ne yake faɗa masa haka, wa kabaran bihi wa rahu fi turbi mulhidun, yace zalattu biha abukin rasula, sai na zauna a gurin ina ta kukan manzo Allah, ina ta kukan rasuwa annabi alaihi salam, fa as'adat uyunan wa mislaha min al-jafani tusidu, sai idan ta yi arziki ta dinga samun hawaye. Yace a irin wannan lokacin ya kamata ido ya zubar da hawaye, kuma ya zubar din bai yi ƙoro ba. To sai ke cafa burikta ya kabarar rasuli wa burikat Biladun sawafi har rashidul musaddad. Yace burikta ya kabarar rasuli, ya ce kabarin manzo Allah kayi albarka, albarkar ka ta yawa. Wa burikar biladun, kuma garin da sawafi har rashidul musaddad, shiryayye wanda ake shiryarwa, Allah ne yake masa jagora da kansa, garin da aka ce ya raya a rayu, wannan gari yayi albarka. Sai ce na yi kuka, na kuma yin kuka, kuma hankali ya tashi. Dukkanin wanda suke raye a zamanin, wato da suka je suka binne Annabi alaihi salatu wassalamu, sun zuba da hawaye, kuma kowa sai da gabansa da kasusuwansa suka yi rauni, dan ba wanda ya daga daga kabarin Annabi alaihi salam sai da ji tawaya ta shige shi, duk sahabban nan gaba ɗaya. Sai ce dalili kuwa laqad gayyabo hilman wa ilman wa rahmatan, an binne ilimi, an binne rahama, an binne haƙuri. In dai kana neman haƙuri daga Annabi sai shine haƙurin tsoransa. In kana neman rahama, wannan shine rahamar tsura. In kana neman ilimi, wannan shine ilimi tsura. Yace to an binne wannan. Ashi ya ta'allu hasara laji wasadu, ranar da aka ɗebi ƙasa aka zuba masa, ya ce wannan shine ya jawo yaba kuna man tabki samawati yawma man tabki samawati yawmahu wa man qarba karhu al-ardu wan nasu akmadu. Suna kukan wanda sammai bakwai gaba ɗaya sun yi kukansa, wanda ƙasa gabaki ɗaya ta kuka, sannan mutane sun yi bakin cikin da ba su taɓa yin bakin ciki kamar sa ba. Wa ma faqadal maduna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati yufqadu. Ciki ba su taɓa rasa wani mutum kamar Muhammadu ba. Aduna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati yufqadu. Ce nabiyun atana ba da yasin wa fataratin min az-zamani wal awsani fil ardi tu'badu. Fa arshad fa anzarna naran wa arshada jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. Ta'alaita rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan anta ala wa amjadu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalam.
Assalamu alaikum. Za mu yi dan yi wa malam wasu tambayoyi kafin kuma mu yi addu'a. A malam, wannan suna tambaya, mun taɓa jin wata kalma a bakinka, a lallaɓi lalla. Allah ya saka malam.
Assalamu alaikum. Maganar kuma ina jin alallami ko? Wannan kalma ai Hausa ce. A alallami ake faɗa. Alallami ba allabi ba. Mi. Shi kuma kalma Hausa ce ai. Shine wanda yake matashi mai aure. Yaje samu budurwa ya dinga zance ta ɗauka ba mai aure ba ne ya lallame ta, shine alallami wannan ai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya sai Allah, malam, ya mutum zai yi ya gane ya fi son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam?
Assalamu alaikum. Ai wannan abu ne mai sauƙi da mutum zai iya ganewa kai yaudari kansa. Kamar wani sahabi ne da ɗansa ya tambaye shi, baba ga ya mun yana zan gane ni mai son duniya ne ko mai son lahira? Sai ce ba ni zan gaya maka ba, kai zaka gaya wa kanka. Sai ce masa idan mutum biyu suka zo gurinka, ɗaya taimako yake so ka masa na abun duniya, ɗaya kuma abun duniya ya kawo maka. Wanda in zuciyarka ta fi son wanda ya kawo maka kuɗi, to kai ɗan ɓangaren duniya ne. In zuciyarka ta fi son wanda ya zo ya nemi taimako gurinka, to kai na lahira ne. Ya ce kai zaka ba kanka amsa. Amsar da zan ba mu a nan shine, yanzu duk mutumin da yake da ɗa sai je tar da ɗansa ba shi da lafiya, shirkat yana buge-buge yana mata gugu, zai bar ɗan? Tambaya nake, zai bar ɗan haka? Me ya kamata ya masa? Asibiti a guje, in ma ba kuɗi me zai yi? Zai nemi rance ya shiga riga arziki. To kaga ɗa kenan an masa ka. In mutum zai tadda mahaifiyarsa a wani hali tana mata gugu, zai ƙoƙari ya kai ta asibiti, duk abin da yake da shi na kadara zai sayar, in babu zai shiga riga arziki a yi mata, a warware mata abubuwan da suke damunta. Haka wanda ya tada ɗan uwansa ko miji ya tada matarsa tana wannan. To idan mutum ya auna wannan, a nan zai gane cewa wa'annan abubuwan duk da ya tashi tsaye yi musu wannan, Allah ya ce ba zai so su sama da, in ya so su sama da Annabi alaihi salamu ta ɓaci. To sai mutum ya duba ga yau addinin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wani irin shiga hali yayi, wace irin damuwa kai, wace gudunmawa kake bawa Annabi alaihi salam akan saƙon da aka aiko shi da shi ila yawmul qiyamati, wanda kai yanzu kai ne wakilinsa. To a nan mutum zai gane, zaka tashi da safe Baka tambaya ina musulunci ya kwana ba kuma ina zai ci gaba. Amma za ka yi tunanin abincin da za ka ci, za ka yi tunanin abin da za ka ba iyali, ma baka fara tunanin addinin da ya zo da shi ba. To a nan gurin da za a aje Qur'ani daga nan zuwa maka ka dafa ka rantse ka ce ka fi son manzo Allah sallama, ƙarya ne. Wannan da shi mutane kawai za su auna. Sannan a unguwa idan wani mutum ya zo ya buɗe, wato idan aka ce gobara ta tashi a wani gida tana ci bal bal bal, za a ga guri guri an taho a guje. Me ake so a yayi an aka zo? Kashe gobara ko? Haka ne? Ita wannan gobara me za ta ci? Dukiya. To an ce kuma dukiyar ba za ka so ta sama da Allah da manzan Allah salama da musulunci ba. To amma a unguwar da wani zai buɗe shago ya ce za a dinga caca, wa zai wani abu? Kaga wancan dukiya ta taba an tare an kashe, wanda ya taba Allah kowa ya shiru, kowa ya shiru. Yanzu masu a caɓan nan da suka yi ɗaukan mata a kai, wannan ɗaukan matan annabi ya taɓa alaihi salam. Amma su kuma kuɗin su kuɗi suke samu a nan gurin, sai suka ce ba za a hana su samun kuɗi, kuma jama'a suka mara musu baya. Kaga a nan gurin an fi son dukiya akan annabi alaihi salam da abin da ya zo da shi. Ita kanta macen da take hawa babur din, ai an ce ba za ta yi imani ba sai ta so manzo Allah fiye da kanta. Amma a lokacin sai da ce ita ta gaji ba za ta iya kaza ba ta fa ƙasa ba, wanda in ta san darajar annabi alaihi salamu ba za ta tafi, sai gara ta tafi ƙasa daga nan zuwa Maka, ba za ta hau ba. Amma sai ta ce a'a. To a nan ne mutane za su gane kowa yaudara kansa yake, sai ran da ya gamu da Allah zai ga cewa badalahum minallahi ma lam yakunu yatasibuna. Mutum zai ga abin da bai taɓa tsammani ba, ya ɗauka shi wani abu ne a gurin Allah, amma a gurin Allah tsinanne ne shi tuni. To wannan da shi za ku auna, kowa ya auna shi ne alƙalin kansa. In ya auna irin waɗannan abubuwan ya ga yaya matsayin Allah yake da wazala da yadda yake tafi da rayuwarsa, a nan zai gane shi da gaske yake ko ka ƙarya yake, munafiki ne. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya ne ke cewa malam, wajen sati 3 ko 4 da an yi mana bayani akan Annabi alaihi salatu wassalam, kuma mun ga fifikon sa wanda duk duniya ba wani haluki da ya fi shi. To amma yanzu ga zamani ya zo, suna ganin wasu kamar suna fifita son na Fatima akan shi kansa Annabi alaihi salatu wassalam, ko ta wajen waƙe ko wasu abubuwa. To shin shi wa'annan mutane yaya matsayin su, kuma ya zame mu guje su? Allah ya saka alheri.
Assalamu alaikum. A shekaran jiya akwai kasida da wani malami a wata jami'a ta Maka ya yi. An karanta ta shekaran jiya da daddare. A kasidar yana yaban Annabi alaihi salamu, yana cewa kai ne mafifici akan abin da Allah ya halitta, ma'anar kasidar. Yace ba dan kai ba da Abubakar ba kowa bane, ba dan kai ba da Umar ba kowa bane, ba dan kai ba da Khadija ba kowa bace, ba dan kai ba da Fadima ba kowa bace, ba dan kai ba da Maliku ba kowa bane, ba dan kai ba Shafi'i ba kowa bane, ba dan kai ba Abu Hanifa ba kowa bane, ba dan kai ba Bukhari ba kowa bane, ba dan kai Muslim ba kowa bane, ba dan kai ba Shehu Dan Hodi ba kowa bane. Wanda duk ka ga wani abu saboda shi ya zama. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. A malam, wannan ta ce malam ka yi magana akan kakin Annabi alaihi salatu wasalam, to shine suke so san ya ike yin kakin kuma ya ike tsuguno lokacin da zai ci abinci. Allah ya saka mana.
Assalamu alaikum. A kaki yadda kowa yake kaki haka ake, amma wajen tofarwa ne ba ko ina ake tofarwa ba, hannun hagu shi ake samu. Inda zaka tofar da kaki to hagu zaka tofa. Idan a ƙasa ne in ka tofar kuma ka sa ƙasa ka rufe. Wannan shine yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya koya. Magana cin abinci kuma zama ike sosai, mazaunansa zama akan ƙasa, kuma ya fidda ƙafarsa ta dama ta koma daga dama, ta hagu ta koma hagu, kuma ya kwantar da ita idan ƙafar ya taɓa ƙasa na dama, idan ƙafar hagu ya taɓa ƙasa. Idan da akwai wani ƙaramin yaro mai shan nono mai irin wannan zaman, to a shine za ku iya gani. Akwai ƙananan yaran mu in suna zaune za ga sun yi zama ba zaman raƙuma ba, sun zauna sosai, mazaunansu suna kan ƙasa dirshan, amma kafar su dama sun fitar da ita dama kuma sun kwantar da ita, idan kafar shine yake kan dandagariyar ƙasa, ta hagu ma haka. To haka Annabi alaihi yake zama cin abinci, yake ce ina ci zama ne in ci abinci irin yadda bayi suke ce, dan ni bawa ne na Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. To kuma sai tambayar ta biyu a dai takardar da Ya hori Allah ma da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam kamar suna ne suka haddace Alkur'ani.
Assalamu alaikum. Wannan ba zan iya rikewa ba a ce ga sahabbai guda kaza, ban san wannan ba. Wanda suka yi zamani da shi dai an san akwai matansa a ciki, Ummu Salama da kuma Nana Hafsa radiyallahu anhu ma cikin matan Annabi wanda sun haddace Qur'ani tun Annabi alaihi sana dare da kuma waɗansu ga cikin sahabbai. Ina jin su ko bakwai ne ko tara ne, ban da ya riƙe ba, wanda suka haddace Annabi yana dare alaihi salam. Amma sahabbai ga baki ɗayan su a ce wanda suka haddace Qur'ani ba zan iya riƙe adadin su ba, kuma wataƙila hankali na bai kai ba ma in ce ko na taɓa karantawa a wani littafi na ga abin da aka yi a wannan. Amma wannan zai sa wataƙila a ci gaba da duba ko Allah zai sa a samu, saboda alfarma Annabi alaihi salamu ta sa da abin da ya shafe shi an bi shi, an caske shi, an fidda shi daki daki. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. A malam, wannan tambaya suke game da azumi. Yace malam, akwai masu iyo tambayoyi da yawa game da azumi akan cewa waɗansu suna son wai suna da ciwo na ulcer, to shine suke so malam ya gaya musu in ba su yi azumi ba yaya za su ciyarwa, wanda ba su yi azumi ba yaya za su ciyarwa saboda ciwon ulcer.
Assalamu alaikum. Idan mutum yana da wannan rashin lafiyar, kamata ya ga likita tukun, kuma likitan mai imani wanda addinin ya dame shi, sai ya gaya masa, likitan ya masa bayani, ya zama na shi zai ɗora shi a ƙa'ida. Idan likitan ya ɗora shi a kan ƙa'ida cewa kar kai azumi, to a gurin Allah yana da madogara cewa ba da kasan zuciyarsa yi ba, ya nemi wanda ya kware akan ɓangaren, tun da Allah ce don fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, kuma shi ya gaya masa cewa yin azumin nan zai cutatar da shi. To da wannan shawara ta likita mai imani da ita zai aiki, sai ya aji azumi. Idan likitan nan ya gaya masa ulcer nan baya jin za ta warke, kaga maganar yin azumi a gurinsa babu. Saboda haka kowace rana in an kai azumi shi sai ba da kwano ɗaya, ko gero ko dawa ko masara ko shinkafa ko alkama, samu kwanan shan ruwa guda ɗaya bayar a maimakon nasa azumin, haka zai ce har azumin ya ƙare. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. A malam, wannan game shi da azumi suna cewa malam wasu suna tambaya kuma akan kamar masu yin asma da azumi, idan ta tashi idan aka fesa wannan maganin wai yaya matsayin azumin nasu yake?
Assalamu alaikum. Wannan ai baya shiga uwar hanji ko wani guri, a iya huhu yake tsaya, wannan baya karya azumi, ai iska ce kawai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. To wannan malam game da haila ne, sai tana da cewa akwai wasu malam akan zubar jinin haila, don Allah dan yi musu bayani akan haila da istihada.
Assalamu alaikum. Ina ga wannan mahallin ba zai karɓa a ce ai magana akan wannan ba, saboda abu ne mai tsauri. Malamai har littattafai suka rubuta akan jinin haila cewa almar'atul muhayyira, wato ilimi ne wanda yake wato fin ƙarfin fuqaha, manya-manya malaman fiqh wanda suka isa. An ce ilimin hailan mata yakan sa mutum tun daga ƙuruciyarsa yana karatunsa har ya tsufa, ba dole ba ne ya iya gane shi sosai, abu ne mai tsaurin gaske. Saboda haka magana bambancinsa da istihada dai shine ita istihada jinin cuta ne, wani yakan zama gado dan jini jini ne na mutane, wanda irin zuri'ar gidansu duk yar gidansu dole tana jini a kowane lokaci take. Matar Annabi mai tsira da mancin Allah Zainab binti Jahsh, ita jininsa haka yake, duk ɗan gidansu suna istihada. Kuma har yau har gobe akwai mata masu wannan, me wannan dama kan mata tsaya neman magani, haka Allah ya gine su kawai. To wadda ba ta wannan kuma a ce lokacin da ta saba yi ya zo lokacin ɗauke a ƙi ɗaukewa, ta ƙara kwanakin da shari'a ta ce ta ƙara, ta ƙara bai ɗauke ba, to kuma ya zama ko ta zama kullum tana cikin al'adar, to ta zama ya zame mata cuta, shine istihada. Kawai abin da za ta iya shine ta bambance zuwansa da na haila. Idan haila ta zo tana bambance ɗuminsa da ɗumin jinin istihada wanda yake na cuta, tana iya bambance ƙarfin fitowarsa da kuma wanda yake na cuta, tana iya bambance ƙarninsa da wanda yake na cuta. Da wannan mace take iya bambance cewa na cutar yanzu yana ciki kuma ga na al'ada ya shigo wanda ibada ta shiga ciki, kuma in ya ɗauke ta wannan hanya take iya ganewa. Saboda haka wannan dai tsofaffin mata da suka san harkar mata su ake nema, tunda ta mai muktasar idan abubuwa suka shafi mata da yawa ake su ilan nisa'u, sai a tambayi mata ƙwararru wanda suka yi unguwar suka daɗe ta shekara 50 60 ta san shige da fice na mata, Da ta zo za ta iya faɗa cewa kaza shine kaza. To irin wa'annan su ake nema sai su fito da abin, shi ko fakiri in ya gani ya fitar da hukuncin da shari'a take so. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A ana ga wata malam, wannan tambaya take ta ma game da sallah da cewa akwai wata kakarta ta tsufa tukuf tukuf har ta kai matsayin ba ta gane gabas ko yamma ko kudu, saboda idan ta tashi yin sallah ko ina ta gada ba kalla za ta, kuma ba ruwanta da ruku'u ko sujjada. Ta ce a taƙaice ma wani lokacin idan ta raka a ɗaya ko biyu kawai sai ta shiga wani abin daban, kuma har ta kai matsayin tana yin fitsari a inda take. To shi ne ke tambaya malami matsayin wannan sallah ta da azumin nata. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Matsayin sallata da azuminta, matsayin sallata matsayin sallar larura ce. Sallata sallah ce, kuma a gurin Allah tana da kima. Domin innal muluka idza shabat abiduhum fi riqihim ataquhum itika ahrari. Fa anta ya khaliqi aula bi za karaman. Ashitu fi riqi fa atiqini minan nari. Al'adar sarakuna duk lokacin da bawansu ya tsufa wajen musu bauta to ‘yan tashi suke, to Allah ya fi sarakuna karamci. Saboda haka ita yanzu Allah kunyata yake ji, kuma da abin da ta saba yi tana da ƙuruciya, lokacin ya ba za ta yi ba sai Allah ce mala'iku ku rubuta. Mutum yana so ya karanta suratul Tini da yake cewa illal ladzina summa radadnahu asfala safili, sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Duk abin da ta saba za a fasa ba, mai kyauta ne, sai ce ku ta rubuta mata, kuma yana jin kunyarta. Saboda haka ku ƙyale ta a wannan, ta yi alheri, ta rayu, ta tsawon rai, kuma tana cikin bin Allah, wannan ne yake damunta. Shi sa take tana rudan ma za ga sallar take ƙoƙarin yi, sai dai a dinga ƙarfafa mata gwiwa lokacin za ta yi akar a kware mata baya. Azumi ko daman ba za ta iya ba, kullum koyaushe aka sha ruwa sai a ɗauka ahalinta su ɗauki kwano ɗaya su bayar a maimakon ta har azumin ya kare. Dan shi tsohuwan ya tsoho ba a ca ya azumi inda ya rauni, kowane lokaci sai a ɗauka a biya masa abinci, koyaushe a biya abinci a maimakon wannan abin da ake iya kenan. Saboda shi ba ranar zai dawo ya kuruciya, sai dai kullum garin Allah ya waye ya ƙara rauni, don haka ba ran da ake sa rai zai dawo ya iya wani abu. Wannan haka ake, shine matsayin azuminta, ciyar da ciyarwa za a dinga yi a maimakon ta. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tambaya suke suna da Allah malam, wai mai gidansu ne ya kafa musu wata doka, duk sanda suka tambayi unguwa za su je gida wani gida, to sai sun ɗan ƙara da wani gida. To da ifa inda sai ce daga yau duk wacce ta sake shiga wani gida da bata tambaye shi ba ya sake ta. To suka haƙura, ɗaya daga cikinsu kwanaki da ta fita sai ta tafi unguwar, sai ta shiga wani gidan, amma da ta dawo ba ta gaya mara ba. Kuma yanzu na cewa gashi daga lokacin zuwa an samu wajen 'yan shekaru kwa sun ɗan haihu. To shi ne ke cewa ya matsayin wannan auren da kuma hukuncin da mai gidan ya yanke. Allah ya saka.
Assalamu alaikum. A wannan sakin shi ake kiransa at-talaqul mu'allaq, wato saki ne ratayayye, ratayayyen saki, ratayayyen saki, wato shine kamar wato suspended divorce, suspended divorce, wato ratayayye, ita ce za ta sayan koshi da kanta, tana yin wannan abin ta jeho wa kanta shi. Amma inda ta yi sa'a, malamai suka ce in ta je ta yi bai sani ba, ba a samu wani wata algume ko wani gusere da ta rabaka ta je ta gaya masa ba, to ruwa ta sha. Auren na nan ci gaba, sai kar ta kuskura kuma ta gaya masa. Duk da ta gaya masa ta yanko wani abin ya ɓaci, amma ta ja bakinta ta yi shiru, magana ta wuce, aure yana nan. Sai dai a gurin Allah ba mutuniyar arziki ba ce ita, tana da wato tana da sajance ta munafukai. Igiya uku je da ita ta munafukai. Dan an riga an lissafa irin yadda munafiki yake, idza haddasa kazaba, kaga cewa mijinta ƙarya, wa iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari isaba, wa iza atumina khana, shi ya amince mata iyanan za ta kuma ta yi ha'inci. Saboda haka akwai munafunci ta shiga cikinsa. Saboda haka tuba ya kamata ta yi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yi alƙawarin ba za ta sake wannan ba. Kuma ‘yan baya ta ɗora su akan tarbiyyar kada su yarda su ce da mai gida za su guri kaza, sannan kuma su ƙara wani na son zuciyarsu. In kuma sun ƙara, to su sanar da shi su nemi afuwa. Amma in har ya gindaya wani abu na saki, shaiɗan ne da zuciya za su ingiza ta dan a yi auren in mutu. To tun da ta je ta bai sani ba, ta ja bakinta ta shiru daga yau, ta sa kwaɗo ta rufe bakinta, Allah ya inganta zaman auren su. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. Malam, ita ma ke game da sakin ne. Ke cewa malam, su mijinsu idan ya sake su sai ya ce ba su sake wani auren ba. Kuma yanzu ya saki mata sun kai uku huɗu, kuma har yanzu suna nan ba su sake auren ba. Duk wanda ya fito ina neman su sai abin ya lallace, duk wanda ya zo yana neman sai abin ya lallace. To shi ne suke tambayar malam, shin su mamai mijin nasu me hukuncin su? Allah ya saka.
Assalamu alaikum. Shi aure ai in an rabu, Ubangiji subhanahu wata'ala me yake talatan sawul fadala bainakum, kar ku manta falalar zama da aka yi na alheri a tsakaninku. Ai bai kamata ya zama mugunci ya mata irin wannan ba. Idan ya yi wani abu ta kasa yin aure, kaga ya cutatar da ita. Shi kuma cutar mumini wanda duk ya haka, innal ladzina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa isman mubina. Haka Ubangiji ya faɗa, in kiyama ta tashi Allah sai ya ɗora wa mutum ƙazuwa a cikin wuta, wadda in ya so masusa sai ya taɓo ƙashinsa. Sai Allah ya tambaye shi yana jin wahala kuwa, sai ce Allah wa yake bazancen wuya kuwa, sai ce tuna cutar da kai wa ɗan uwanka musulmi a duniya shine yau ake sakawa. Kaga san zuciya mutum zai, amma ga irin abin da zai biyo baya, cuta ce gade ta malubu hutanan wa isman mubina, bai kamata yi haka ba. Sannan kuma in ta je ta aikata alfasha shi ya sa ta, saboda haka nan ma yana da wani kamasho. Duk abin da ya dami wannan matar ta shiga cikin da gunzuma, to manzon Allah sallama ya fi ta damuwa. Mutumin kirki baya yadda wani abu ya samu dan uwansa mumini ya bari, saboda annabi ne zai kwan a ciki, domin shi zai damu fiye da wanda abin ya same shi. Shi yasa za ga mutane masu imani, ko mutum sata aka masa, yakan ce Ubangiji in dai mai sallah ne yana saka goshinsa a ƙasa ya maka sujada, harshen sa yana salati ga annabi alaihi salamu, ka shirye shi amma na yafe masa, ko da abin ya fito Allah bana buƙatar karɓa abin, kuma kiyama bana buƙatar ka karɓa mun. Ai mai imani wanda yake da ƙaunar Allah, yake da ƙaunar manzo Allah, ba zai so al'umma annabi ta cutu ba. Wannan masu irin wannan ina roƙon alfarma su dubi girman Allah subhanahu wataala su daina haka. Mutumin arziki in ya saki matarsa, addu'a yake mata Allah ya bata mijin da ya fi shi. Wannan haka ake, shine mutumin kirki. In ba irin wannan manufar, ai ba ranar da mu al'ummar musulmi za mu fi sauran al'umma. Ai ba a banza aka ce da mu kuntum khaira ummatin ba. Kwama ta mu zaman manufofin mu ɗaya da sauran mutane, ba mu fi su quality ba, da me muka fi su? Wannan shine abin da nake jan hankali a kai. Sannan kuma ina ga ku tuna, muka zo yin addu'a sai a yi ƙoƙari mu yi addu'a mu tare albarka wannan watan, Ubangiji ya gyara halin sai daina haka. Su kuma duk abin da ya shige musu gaba ya hana auren yawa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala daga yau ya karya wannan abin, ya sahale, ya ba su mazaje su aure, kuma ya hore musu biyayya auren, ba kuma su wa Allah butulci a wajen auren ba, kuma ya sa su samu mazaje na gari. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan ma suna tambaya ne game da kishiya. Suna cewa wani Allah malam a yi jan hankali akan mata masu cewa kishiyoyinsu tinkiya maimakon abokiyar zama. Shi ne suke so malam. Tinkiyoyin kina. Da cewa sai ce tinkiyoyin kina.
Assalamu alaikum. Ai da wacce ta ce da kishiyarta tinkiya, to duk 'ya'yan da wannan kishiyar ta haifa ta fi sheganta suke na a tsarin shari'a ta yi ƙazafi, fajliduhum samani na jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Wanda duk yawan nan shine ƙazafu dimnan, saboda tinkiya ba ta aure take haihuwa. Saboda haka ma'anar wannan ta jefi duk 'ya'yan wannan da shegantaka, ta duk 'ya'yan shegu ne. Saboda haka ƙazafi ne kowanne da ita matar tana da haƙƙin neman haƙƙi na ƙazafi, ‘ya'yanta ko su nawa ne suna da wannan. Wanda ya ƙazafi ba shi da hujja, Allah ya ce ai masa bulala 80. Sannan daga rannan Allah ya fadda shi daga cikin mutanen arziki. Duk wata harka ta ganin wata, ta ɗaurin aure, ta ciniki ko ta me, Allah ce ka ku sake sa shi a ciki. Sannan kuma a gurin Allah wannan mutum fasiki ne. Saboda haka Annabi alaihi salam yake cewa ka iya harshenka, kuffa alaika haza, harshen nan zai jefa ka a wuta wanda zaka tafi da ka, saboda irin girbar girbansa. Abin mutum ya faɗi kalmar bai kula ba, ita a ranta tana ganin saboda zuciyarta ba ta da lafiya da dafi, sai ta ga kamar ta cimma wani buri, amma ba wani buri ta cimma ba. Za ta zo ranar da za ta yi da na sanin da ma ba a halicce ta ba, balle ta faɗi wannan kalmar. Saboda haka nake zuwan hankali, harshen nan namu, tunda Allah ya aiko Annabi alaihi salam mana jagora, ya gaya mana abin da zai cuce mu, yake cewa abin da ya fi jiya mana tsoro a rayuwar mu shine harshe. To ya kamata mu iya da harshen nan.
Ita abokiyar zaman nan ki girmama ta, Allah ne ya kaddara.